Jihar Borno da ke Najeriya ta shafe fiye da shekara 10 tana fama da matsalar tsaro. Hukumomin tsaro a jihar dai suna ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke yi da masu aikata laifuka. A wannan shekarar da ke karewa, Husaina Muhammad ta aiko mana da rahoto a game da nasarar kama wasu masu safarar bindigogi ga 'yan fashi da makami. Ga rahoton nata daga Maiduguri.
Wasu ɓata gari kenan da rundunar 'yan sandan jihar Borno suka yi nasarar cafkewa a saƙo daban-daban ɗin da ke faɗin jihar Borno a Najeriya, wanda ake zargin su da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da fashi, ƙwatar kuɗin masu aiki da na'urar POS, sannan kuma masu zuwa bankuna suna sa ido akan masu karɓar kuɗi, daga bisani kuwa su bi su a baya su karɓe musu kuɗaɗensu, har ma da masu safarar tabar wiwi.
The suspects were trailed and arrested by crack operatives at different cities, namely Maiduguri, Jos, Kano, and Jalingo in Taraba State.
SP Edith Ekon ya yi bayani a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar, wato CP Bello Makwashi, inda ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda na crack ne suka bi waɗannan masu laifi suka kamo su a birnin Maiduguri, jihar Kano, Jos da Jalingo. Sun kuma amsa cewa suna aikata hakan a Abuja, Damaturu, Sokoto, Zamfara da kuma Jigawa. An kuma kama motoci biyar da suke amfani da su wajen aikata wannan laifi da kuma wasu abubuwa da suke ɓalla motoci da su. Rundunar ta cafke wasu da suka ɓalla wata mota a sakatariyar Musa Usman da ke birnin Maiduguri, inda suka kwashe naira miliyan 23. Waɗannan masu laifi dai sun bayyana wa manema labaru yadda suka shigo hannu.
A kan taba wiwi ne. Ajiyanta ne aka kama, ban sani ba. Kuma sai aka bi diddigi aka zo aka kama a wajena. Wani abokina ne muna tare da shi, to ban san yana harkan ba.
Eh, ina zaune a unguwa sai Akachukwu Emmanuel sai ya ce mun ina ina, ce ina unguwa yanzu na sha ruwa azumi. Sai ce to yanzu same shi, na je na same shi a bakin danja. Ya ce mun shiga mota akwai inda zan raka shi. Da muka je mu da shi da wani soja na same su muna tafiya, ban san yadda za mu je mu ba. Dama ce sun yi magana cewa wannan ya nemi aron kuɗi a wajen shi 15,000. Ya ce mara ba shi da kuɗin. Sai ce amma akwai abokin shi wanda ya su karɓi kuɗin a wajen shi. Ni ban sani ba, muna tafiya mun je mu can bayan Circular Road. Muka je muka sami POS ya rufe shagon shi. Kawai sojan sai ya fita sai ya karɓi kuɗin sai ya shiga cikin mota. Sai muka ci gaba da tafiya.
Ni ba a kama ni ba, ni na kawo kaina. Ba wanda ya kama ni, ni na kawo kaina.
You can see that the police is working very well. Yes, we are trying to make sure that people have peace in Maiduguri and you sleep with your two eyes closed.
Rundunar ta ce za ta gurfanar da su a gaban kuliya da zarar an gama bincike a kansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.